Kuma abin da ya fi haka yawa. Suratul Adiyati sura ce Makkiya, ita ce sura ta 100, tana kunshe da ayoyi 11. Mai Allah ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Wal adiyati su ne dawaki waɗanda suke gudu wajen kai hari lokacin da za a kai wa abokan gaba hari, dabhan, kuma suke fitar da kukan cikinsu ko kukan ƙirji. Lokacin da doki ke gudu zaka ji wani kuka na fitowa a jikinsa, shine dabhan din. Da haka a nan waɗansu malamai suke kaddara wal adiyati tadbahu dabhan, ina rantsuwa da dawakin da suke kogi matuƙar kogi. Falmuriyati, ina rantsuwa da dawakin da suke kyasta wuta da kofatansu qadhan, ta yadda dutse zai rinka tartsatsin wuta. Falmughirati, ina rantsuwa da dawaki masu kai hari subhan a lokacin asubahi. Fa asarna bihi naqa'a, fa asarna bihi sai su tayar bihi a sanadiyar harin nan naqa'an, wata irin kura da za ta tashi. Fa wasatna bihi jam'a, fa wasatna jam'an, sai su shiga tsakiyar taron abokanan adawa bihi da wannan kura da ta murtuke. Kaga a nan gurin shine malamai suka ce duk faɗakarwa ne akan cewa wata rana za a yi gumurzu, tunda ana wannan maganar ne lokacin ba a shar'anta jihadi ba, amma sai ake ta wata ishara cewa fa akwai wani gwagwarmaya na zuwa nan gaba. Ga dawaki masu gudu su kai hari har suna kogi, gashi kuma kofatan suna haɗuwa da duwatsu, wuta ta tashi, ga kura ta rikide, kuma a shiga tsakiyar abokanan gaba da wannan kurar, kuma duk Allah ya yi rantsuwa da wannan. Ashe lallai jihadi yana nan ka'inan ila yawmil qiyamah kenan. Innal insana li rabbih lakanut, lalle dan adam game da ubangijinsa lakanudun. Suka ce kanud bi ma'ana jahud, mai yawan musu ne game da ni'imomin Ubangiji a kansa. Shi dan adam shine kanud. Waɗansu suka ce kafur, mai yawan kafircewa. An gane ko? Daga Kanada yaknidu ne, an gane ko? Yaknid. Kanud, kunut shine jam'insa. Namiji akan ce masa kanud, ita ma mace a ce mata kanud. Rajulun kanud wa imra'atun kanud, ba tare da ta'u ta'anis ba. Wa innahu ala zalika la shahid, wa innahu kuma lalle shi dan adam ala zalika bisa ga wannan abu nashi na kafirce mu Ubangiji ko bijire masa, la shahidun mai shaida ne, zai wa kansa shaida ranar tashin kiyama. Waɗansu malamai suka ce wa innahu kuma lalle shi Allah ala zalika a bisa ga kafircewa da bijirewa da dan adam ke masa, la shahidun mai shaida ne. An gane? Wa innahu li hubbil khairi la shadid, wa innahu lalle shi dan adam li hubbil khairi dangane da san dukiya. Lafazin alkhair a nan ana nufin dukiya. Kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khairan lil wasiyatu lil walidaini wal aqrabin bil ma'ruf. La shadid wato mai tsananin ruwa ne. Sukan ce shadid ko su ce mutashaddid, suna nufin albakhil a larabci. An gane ko? Kamar yadda wake cewa aral mauta ya tamul kirama wa yastafi aqilata malil fahish al mutashaddidi. Kaga al mutashaddidi yani al bakhil kenan. An gane ko? Kamar da sukan ce al fahsha suna nufin rowa. Ash-shaytanu ya'idukum bil fahsha ay ya'murukum bil bukhl kenan. An gane ko? Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Afala ya'lamu, shin dan adam baya sanin cewa idza bu'sira, bai san me zai faru ba ne idan an binciko ma fil quburi, abin da ke cikin kaburbura. Al qubur jam'i ne na al qabru, amma idan an ce al maqabir jam'i ne na al maqbaratu ko al maqburatu. An gane ko? Wa husila ma fi sudur, husila kuma aka fayyace, aka fito da ma fi sudur, abin da ke cikin zukatan mutane, shine yawmu tubla sara'ir. Inna rabbahum bihim yawma idhil lakhabir, lalle ubangijin su game da su a wannan rana mai ba su labari ne, inji Allah.